أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin sabon shirinmu na Hasken Shari'a. Wannan shiri ne da za mu kawo insha Allah a cikin tsawon wannan wata na Muharram. Tare da ni akwai babban malaminmu wanda shine babban bako a cikin wannan shiri, a Sheikh Ammar Almakki, kamar yadda kuka sani. Akram kallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da.
To masha Allah, masu kallon mu, shi wannan shiri na Hasken Shari'a, insha Allahu malam zai karkata akalan bahasin shi ne akan abin da ya shafi yan adamtaka game da darasin Ashura da kuma abin da ya shafi hankali, wato aiki da hankali a cikin saƙon da Ashura take ɗauke da shi. Wato aka maka kasantuwar ɗan jinkirin da muka yi, zai zamanto za mu je cikin shiri kai tsaye, amma daga farko insha Allah muna so mu ji dalilai waɗanda ake dogara da su akan abin da ya faru a Karbala. Bismillah kuma.
طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. To malam, muna ma gabatar da jajenmu da juyayinmu zuwa ga duk al'ummar dan adamtaka, duk al'ummar wanda suke yan al'adam, ba wai dole sai al'umma take khasa ba. Wannan da farko mukan ɗauki unwanin da faɗinsa cewa wa muna jaji kuma muna ta'aziyya ga dukkan al'ummar ɗan adam, sannan kuma muna yin ta bishakil da kuma muka so ƙasa mu ce muna wa al'ummar wanda suka karɓi addinan sama, aƙalla wani ukun da aka sani, wanda su ne Yahudawa da Kirista da Musulmi, a matsayinsu masu imani da wani saƙo wanda ya zo musu daga wajen Ubangiji. Sannan kuma a cikinsu muna hassasa musulmi
sosai
a matsayin wannan shi jikan annabin wannan al'ummar ta ƙarshe da ce.
Sosan gaske.
Yawa, a cikinsu suma muna yin taksisar taksis. Muna tafiya za mu zo akan mabiyan wannan gida ɗin Na annabta alaihi salam.
na annabta.
Saboda muna isar da wannan ta'aziyya tamu a wannan fanni ɗin. Dangane da kuma tambayar ka, kisar ko kuma wannan labari na Ashura ko kuma na wannan waƙa ɗin ta Ashura, abin daɗin da yake da zo a cikinta, za mu iya kiranta daga irin cikin kissosin da sun kai hadda tawatur ɗin da ba a buƙatar ma neman sanad na na faruwar wannan kissa ɗin, saboda sanadin ba kana ana magana ta faru bane ka a tarihi bane ba.
Na'am, sai an na su wannan
A'a, ana da ittifaq akan 80 zuwa kusan 90% daga har abubuwan da suka auku a cikin wannan waƙiya ɗin tafsilan. Ba wai kawai ana da wa'ancan sun cewa ana san ba, an samu nau'u ittifaq, ba wanda yake cewa wanda zai cewa yanda ba za a iya kaddata cewa an aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Abdullah alaihi salam zuwa al'umman nan, yanda mutum ba zai iya kaddata wannan ba. To wannan ita ma tana daga cikin wannan abubuwan da Yawa, abubuwan tafi ƙarfin a ƙaryata ta.
abubuwan da ba sa ƙaryatuwa.
Na'am, shi wanda yake maƙiyinka ne ko cikin duhu harare zai dinga maka.
Sosan gaske.
Ko ba haka bane ba? Ko cikin duhu zai dinga ta maka harare, dinga ta maka. Dole za a nemi wanda zai ƙoƙarin ya raunana wannan kissa din, ya samar da wani ƙari ko ragi a cikin ta. Eh, wannan za a iya cewa haka. Amma maganar mustanad na wannan waƙi'a ɗin ta Karbala, wannan abu ne wanda a cikin al'ummar musulmi kamar sallah da azumi yake, sun san shi. Daga cikin abin da na fi dogaro da shi ma a cikin wannan bahasin da zamu yi insha Allah, na fi dogaro da littattafai wanda suke na mukhalifin wannan makaranta din da take Yau Ahlul Bait, wanda suka ce da cewa su wannan imamin su ne masumi kaza, suke da wani nau'in itikadi na mahanga a kansa.
na makarantar Ahlul Bait.
A mu ɗauki wanda ba su da wannan mahanga din a kansu.
Sosai.
Musamman littafin tarihi shahararre na At-Tabari.
Kowa san littafin Tabari.
Tabari wane ne? Na'am, da kuma makarantar da yake
Wani Tabari da makarantar da ta tarihi da yake da ita, wanda dukkan shauran masu riwayar tarihi wanda kuma suke da bahasi akan tarihi dukansu almajiransa ne.
sosai. Sosai.
Daga cikin littafi na farko in muka ɗauki Ibn Hisham, shi ma Ibn Hisham ɗin ba Ibn Hisham ba, Ibn Hisham ya masa kuskure ma ne.
Sosai.
Ko ba haka ne? An muka ɗauki Ibn Ishaq ne shi.
Na'am.
In muka bar Ibn Ishaq ko kuma wanda masa kuskure ma Ibn Hisham, in muka ce kamar shine wanda aka fara samun littafi wanda ake na rubuce a tarihi, akalla a wannan makaranta ɗin ta sunna, to Tabari shine babban malamin wannan fanni ɗin na tarihi.
Sosai. Makaranta sosai.
Sauran mabiya su Ibn irin su Bidaya wa Nihaya na Ibn Kasir da sauransu, wannan duk za su biyo baya ne, daga nan masa kufa abin da za su kufa.
Da Ibn Kasir duk za su biyo baya ne sosai.
Wannan Ibn Tabari ya kawo waƙiyar a cikin dama sha ɗauki shekaru ne tarihin sarakuna ke almuluk wal kaza da sauransu. To ya cikin tarihin da ya zo shekara ta 61 sai ya shiga wannan bahasi na waƙi al-Karbala
Na'am. Bahasin ya kasanto da ita waƙen ta faru ne a shekara na 61, na'am.
61. To da ya shiga wannan bahasi din kai tsaye ga abin da ya faru, an wa Yazidu bai'a, Imam Hussein ya ƙi, sai shiga cikin wannan bahasin kai tsaye.
Na'am.
Abinda mu dake mu bahasin ba za mu yi shi ba a matsayin mai ingancin riwaya, mai ingancin waye na kalto wanne littafin ne, wancan sunansa, yaushe aka buga shi. Mu ba nan bahasin za mu ɗauko, mu za mu ɗauko a wasu a tunda kafin mu gina wata magana akan abu dole mu samu gaskiyarsa.
Sosai.
Al'arshu summa yawa, don mu samu gaskiyar al'amari din akalla a haddin da ake da ittifaqi a kansa.
Summan naqsh.
Sai muke ga cewa haddin da ake da ittifaqi a kansa akalla wanda yake daman saba maka a mahangarka akan wannan abu din, shi kuma baya karɓan wasu abubuwa da yawa daga aqidar ka ne akan wannan, shi wannan ya kawo wasu abubuwa da za su yi macin da kai ma da abin da ka taba kawo, wannan ya fi dacewa.
Sosai. Sosan gaske.
Akalla wannan abin da ake da ittifaq a kansa, to akalla a sahar da suke cewa saha kalamiya, masaha ta magana, an kowa ya yarda da wannan dalilin. Kai ka kawo shi, ka yarda da shi, ni ma na kawo shi, ka yarda da shi, muna da yawa, ya da ittifaqi.
Sosai. Dalili ne da ni na yadda kai ka yadda, ya fi zama mai kima. Sosai.
Wannan zai iya raba musu kuma zai iya rage saɓani a tsakaninmu. In ba haka ba to ba za a samu wannan ba.
Na'am.
To Tabari, ɗaya daga cikin littafinsa akwai da yawa da suka ɗauko ɓangaren da Tabari ya kawo. Na ɗauko littafin da ya ce ya dogara, wanda ya idadin sa mai sunansa ne Hassan, ana ce masa Hassan Abdullah Abu Salih, da shi da kuma Hassan Abdullah shi ma Abu Salih, kamar yan uwa ne suka haɗu suka ɗauko wannan littafin.
Na'am. Na'am.
Littafin kusan an buga shi a shekarar 1997 hijiriya, da zama 1418, bai juma batun suka tsago shi daga ciki.
Na'am. Na'am.
Muhim a nan wurin shine da riwaya Tabari. Tabari a cikin wannan mutumin da ya dogara da shi, wanda za mu ga Ibn Taymiyyah daga baya kawo suka kansa, mutumin da ya dogara da shi a wurin rawaito waƙi a Karbala ana ce masa Abi Mikhnaf.
Na'am. Na'am.
Abi aha Mikhnaf da kasrul mim.
Mukhnaf.
Mikhnaf, Abu Mikhnaf, wanda ya rasu a shekarar 157.
Na'am. 157.
57. Kaga tsakaninsa da shekarar 61 kusan za ka iya cewa shekara 50 da wani abu ne.
Na'am. Abin da ya faru. Na'am. Sosan gaske.
In ma ba ma ko yana ƙarami a lokacin ko kuma dai bayan lokacin da kaɗan aka haife shi, ba shi da rata da wannan.
Sosai. Dole zai iske birbishin haƙiƙanin abin da ya faru.
Ba haƙiƙanin wannan abu. To a fi haƙiƙanin gaskiya ma shi Abi Mikhnaf ɗin littafin sa na asali shi wanda ya rubuta akan maktal ɗin shi ya ɓata. Shi babu shi. Akwai wani littafin yanzu ana ce masa maktal Abi Mikhnaf ɗin, amma da yawancin masu bincike wanda suke ahalin wannan fanni ne sun ce wannan littafin ba ma iya dogaro da shi saboda riwayoyin da suke cikinsa suna da rauni, sannan kuma kissar ma an faɗi ta wata hanyar da a haƙiƙanin gaskiya akwai nau'in mubalaga a cikinta.
Sosan gaske, kamar an kambama matsalan sosai.
An kama abu kuma an wuce gona da iri a wajen sawwara kissa ɗin.
Abin da ya faru, na'am.
Abi Mikhnaf imtiyazi da yake da shi shine a riwayar da ta shafi Karbala baya rawaitowa sai daga mutum biyu.
Sosai.
Mutumin da ya hallari wannan waƙi'a ɗin,
Na'am, wannan kuma dole ya zamanto ruwayan shi tana da kima.
kaga shahada ce ainiya.
Sosai.
Imma ya rawaito daga mutumin da ya hallari wannan waƙi'a ɗin, in ya nisanta ne sai ya rawaito da wasita ɗaya.
Waƙi'a, na'am.
Na'am, wanda shi bai halarta ba amma ya ji Sosai, na'am.
Amma ya karɓa daga wurin wanda ya halarta. Wani shine imtiyazin na Abi Mikhnaf. Na ɗaya kenan. Wannan ɗaya daga manyan imtiyazat ɗinsa. Riwayarsa in ma shafawiya ce mubasharata daga wanda ya halara ko kuma daga wanda ya ji daga wanda ya halari wannan waƙa ɗin. Kaga ba ta da wani dogon sanadi kenan.
Na'am. Na'am, balle a ce wannan akwai rauni gare shi, wannan kaza, na'am.
Yau wancan akwai kaza, akwai wannan kaza. Shi yasa ina ga Tabari a wurin tafsir bai dogara da wani mai riwaya ba, duk da shi dan sunna ne, amma bai dogara da wani ko kuma dogaro mai ƙarfi da wasu wanda suke yan sunna ne wanda suke rawaito wannan riwaya din, sai ya tafi wajen wannan.
Mutane. Na'am.
Wannan imtiyaz ɗinsa kenan. Abu na biyu kuma, sai mu maganar tausiq ɗinsa. Akwai wasu kamar in ka ɗauki Ibn Taymiyya da wasu almajiransa da wasu masu yan jarh wa ta'dil wanda suke da irin wannan ra'ayin na kusa da Ibn Taymiyya, ba su fi mutum biyar ko shida ba, sun yi sukansa.
Na'am. Na'am. Shi Mihnaf, na'am.
Shi Abi Mikhnaf ɗin nan sun ce shi ba shi da inganci, mai makaryaci ne, kaza kaza kaza, sun kawo wannan suka ɗin. To sai na tattara in ga cewa menene dalilin cewa shi ba shi da inganta a wajen sanad, ba shi da, ba mausuq ba ne ba, ba shi da sika.
Da wani dalili suka dogara da shi?
Yawa, da wannan dalili suka dogara akan cewa shi ba abun a karɓi riwaya a wurinsa ba ne ba, maƙaryaci ne, baya hadda ne, daga cikin abubuwan da suke kawo na rauni.
Sosai. Sosai.
Ittifaƙan gaba ɗayansu jarhin da suka masa cewa shi ɗan shi'a ne.
Wannan kuma ai ba dalili ba ne.
Ko ba haka ba, shi ɗan shi'a. Wannan shine mujmalin jumlar sukan da suka masa.
Na cewa shi kawai ɗan shi'a.
Kawai shi ɗan shi'a ne, illa iyaka kawai.
Na'am.
Ɗan shi'a ne, wani masance ɗan shi'a ne wanda ya wuce gona da iya da gulu.
Tofa.
Wanda suke cewa gulu, iya da gulu. Ɗan shi'a ne mughali. Suna ta'arifin 'yan shi'a hawa-hawa, 'yan shi'an da suke falarta Imam Ali akan sauran khalifofi, akwai wani kuma wanda suke ce a'a shi ɗaya daga cikin khalifofi yake amma ya fi su falala.
Halifofi wa'ancan.
Sun dai suna da kuma wanda ke ce a shi a gaba yake da su, su asalin ma ba khalifofi ne ba.
Na'am.
To suna ce shi daga iya daga cikin wannan na gaba ɗin.
Waɗanda ke kore ma waɗancan halifanci.
Ko da suke kore khilafanci sai shi.
Na'am.
Sai daga wannan shine Wannan shine jar ɗinsa.
Mughalid.
To ni ba na son shiga wannan bahasin da bahasi ne rijali da kuma bahasi ne. Jawabi matakaici shine a cikin Bukhari da cikin manyan sahahan littattafai na naku, kun akalla Bukhari iya da mutum ya fi 100 wanda suke 'yan shi'a ne, kuma irin masu wannan daraja ta uku da shi'ancin ne.
Waɗanda suke 'yan shi'a. Na'am. Wanda ku kuna ganin cewa kafirci ne.
Yawa kafirci ne. Ko sama da mutum 100 a cikin Sahih al-Bukhari wanda yake iya dogaro da su a wajen riwaya wanda 'yan shi'a ne. 'Yan shi'a kuma na ƙarshe, ba wai 'yan shi'a kawai masu falala kaza kaza da ba.
Sosai.
Ana dogaro da su.
Sosai.
Sannan sai in ce wannan suka ɗin suka ce ta aƙida, ba suka ce ta gaskiyar mutum da amanarsa ba.
Sosai.
Yawancin riwayoyin mabiya Ahlul Bait, daga cikin riwayoyin su zaka ana ce akwai riwaya da zaka ana ce mata mausuqa.
Mawthuqa. Na'am.
Yawa, akwai riwayatin da ana su mausuqa kuma sun fi yawa ma.
Sosai, muna da mawthuqat da yawa ne.
Sun fi yawa akan riwayoyin mu wanda suke an ana din.
Na'am. Ana wanda a ce wannan sahiha ce.
Sahiha ce, sun fi yawa.
Na'am, mawthuqan dai ita ce wadda.
To wa muke nufi da mausuq a cikin dirayar mu? A cikin ilmin diraya a fannin Ahlul Bait an da ce mausuq dan sunna ne.
Na'am. Ruwayan da akwai wani ahli sunna da ya shigo cikin.
Dan sunna ne, amma malamin Imam Ja'far Sadiq ne. Annan kai almajirin Imam Ja'far Sadiq ne.
Imam Sadiq ne, na'am.
Ka gane? Yakan rawaito daga Imam. Ko kuma yakan rawaito daga wani Imam, misali daga Imam Bakir masala. Ko daga Imam Rida, tunda a cikin makaranta da suke da ita a cikin masallacinsu duka mutane halara suke duka.
Sosai.
Musamman ma Imam Ja'far Sadiq, dukan ɗalibai na duk mazhabobi sukan halari darasinsa.
Na'am.
Irin wannan in aka same shi iya da gaskiya, mutum ne maƙaryaci ba, mutum ne mai amana.
Sosai. Ko da ya saba ma makarantar Ahlul Bait, in yana da gaskiyar naƙalto.
Shikenan.
Na'am.
Saboda haka sai mu ce riwayarsa sahi karɓaɓɓa ce. Siƙa ne.
Sosai.
Saboda haka kaga wannan tuhuma akan mazhaba ta tashi, tunda duk ɓangaren biyu suna amfani a wasu fannin su da wannan ruwa ɗin wanda suke suƙat.
Bai taso. Sosai.
Wanda yake mutum muhimmi ba maƙaryaci ba ne ba, baya ƙarya. Ka gane?
To ina wannan littafin kamar ina ta'arifin sa ne, mutane za su iya komawa wannan littafin na riwayar Waqi at-Taf a cikin Tabari da riwayar shi wannan Abi Mikhnaf ɗin. Za a sha mamaki irin riwayoyin da ya kawo akan wannan hadisa ɗin ta Ashura, akan wannan waƙi'a ta Ashura ɗin.
Na'am.
Ko ba haka ba? Shine ma yakan ma har faya ta yakan fara ta da wani hadisi, bayan ya karanta wata aya ta Qur'ani ta Bismillahir rahmanir rahim wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, a cikin Ali Imran kenan.
Darbihim yarda.
Sai kawo wannan riwaya din shahararriyar daga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Husainu minni wa ana min Husain, ahabba Allahu man ahabba Husainan.
Na'am. Hussein.
Ko ba ka ba? Sai yake ce to ni na rawaito wannan, laqad nuqila maqtal al-imam Husayn wa qad Karbala al-kathir mimman ashu الحادثة، كما نقل كثير منهم عن الإمام الباقر وبقية الأئمة من أهل البيت عليهم السلام الذين كانوا يعرفونها من خلال السيدة زينب ومن خلال الإمام علي بن الحسين ومن خلال النساء التي حضرنا في كربلاء.
Salamullahi alaihi.
Yace wannan kissa din bari mu faɗa maka hanyoyi daban-daban da aka samu ta.
Na'am.
An samu ta daga wanda suka karɓe ta daga wajen Imam, wajen a'imma, wanda suka karɓe ta daga wanda suka halari wannan waƙiya din, ko da suna rundunar wanda suka Harisa rundunar maƙiya din Ibn Ziyad, a sun halarci wannan, to an karɓi wannan labarin daga wurin su.
Sosai. Sosai. Amma dai sun halarci. Na'am.
Wani lokaci kuma an karɓi daga wannan iyalin da suka halari na Imam Hussein da suka halari wannan waƙiya din, musamman ma ita Sayyida Zainab salamullahi alaiha da kuma sauran matan da suke da 'ya'yan da suke tare da ita a wannan 'ya'yan Imam Hussein ko 'ya'yan Imam Hassan da suke tare da ita, musamman 'ya'yan mata.
Na'am. Salamullahi alaiha. Na'am.
An karɓo ta daga Imam Bakir, an karɓo ta daga sauran a'immar Ahlul Bait, a gane, wanda sun karɓo ta daga Sayyida Zainab, ko kuma daga an ko kuma akwai ma wanda aka karɓo ta daga wanda shi ya halarci shi ma wannan waƙiya din, wanda kuma shine Imam Ali Zainal Abidin salamullahi alaihi, dan Imam Hussein, wanda duk abin da ya faru din ai da nasu, kuma kowa ya tabbata wannan bawan Allah ya rayu.
Salamullahi alaihi. Wanda kusan duk abin da ya faru a idanun shi. Sosai.
Shi kaɗai ne namijin da yake da ɗan shekaru a Banu Hashim wanda ba a kashe shi ba.
A cikin Banu Hashim wanda ya saura.
Mu ba wanda ke ikhtilaf a wannan. Sai da haka sanadin fitowar ƙissar abin da ya faru fil jumla ga suka a ciki.
Na'am. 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 Wato a dunkule.
Yawwa, fil jumla ga Imam Zainal Abidin.
Na'am. Sosai.
Kuma kowa ya san rayuwar da ya daga baya, ya san shi Imam mahaifin Imam Ja'far, wannan Muhammad al-Baqir ne.
Muhammad al-Baqir.
Kowa ya san rayuwarsa da tsawon rai da Allah ya bashi, da kuma dole ta hatman ya rawaito wannan abun, amma a shi a sau umma a wanda suke halara ɗan suna suke tambayarsa.
A sunna. Sosai.
Kaga wannan sanad ne sabit wanda kuma shahid ayan ne tun farko tasowa daga Madina zuwa tafiya Makka, daga Makkan tafiya Kufa, duk motsin da aka yi bayan Karbala din, bayan waƙi'a din, da kuma ɗaukan su da aka tafi da su Sham, da dawowarsu daga Sham nan Karbala din, dawowarsu Madina, duka iya ciki.
A motsa har an je ku duk tare da shi aka. Sosai. Wanda kuma wannan irin wannan ruwaya su ma ɗaliban ilimi sun san irin kiman da gare ta a duniyan karatu.
Yawa, silsila ce zahabiya wannan.
Na'am.
Ba silsila ce zahabiya, ba magana da.
Sosan gaske, sosan gaske.
To Abu Mikhnaf mu ɗauka ma ya ɗauko daga wannan a'imma ɗin, to kuma sai ma abin da wasu suka fi yadda, tunda ba su da itiƙadin cewa wannan ma'asumi ne.
Sosai.
To an ɗauko daga wanda suka halar daga cikin ɗan sauran runduna ɗin,
Ta tabbata.
kuma kowa zai bi riwayansa ya ga cewa daga wajen su ya ɗauko.
Sosai.
Shi sha wala alla min awthaq al masadir ma warada fi tarikh at-Tabari. Ni yake cewa mu muna ganin wala alla ma mu muna ganin masdarin da yafi kowanne masdar ƙarfi da inganta a labarin Karbala, mu muna ga shine wanda wannan Tabari din ya nakalto.
A labarin Karbala. Na'am.
Ba ka da wala alla min awthaq al masadir ma warada fi tarikh at-Tabari min maqtal Abi Mikhnaf, wanda ya karɓe shi daga littafin da Abi Mikhnaf ya rubuta shi da sunan Maqtal, kisan gilla da aka am Husaini.
Ya rubuta da kanshi. Na'am. Salamullahi.
وهذا الكتاب الماثل بين يديك الآن أيها القارئ الكريم، yake cewa yanqul ilayka waqa'i maqtal al-imam al-Husayn alayhi salam wa waqi'at Karbala bin nass al-mawthuq an tarikh ar-rusul wal muluk.
Na'am. Na'am.
Sunan taman sunan tarihin Tabari, tarikh ar-rusul wal muluk li Abi Ja'far Muhammad Ibn Jarir ibn Yazid at-Tabari المحدث الفقيه المؤرخ علامة وقته ووحيد زمانه.
Na'am. Tabari. Na'am, wannan shine sifofin Tabarin.
Siffofin shi Tabari suke kaɗa.
Na'am.
الذي جمع من العلوم ما لم يشاركه فيه أحد من أهل عصره، صاحب المصنفات الكثيرة أغانيكو منها التفسير الكبير والتاريخ الشهير وكتاب طرق الحديث القدير المسمى بكتاب الولاية.
Na'am.
هكذا hanyoyin Hadisin Qadir ma ya tattara musu, ya tattara sanadin su kenan. الذي قال فيه الذهبي إني وقفت عليه فاندهشت لكثرة طرقه. Shi Zahabi, wanda Zahabi ne kuma shine fa yake sukan wannan Abi Mikhnaf da shi kansa wannan Zahabi din malamin aljarh wa ta'dil ne.
Shi kuma kowa ya san shi Zahabi malami ne a wannan duniyan jarh wa ta'dil.
Kowa san waye kuma Zahabi yau a duniya wata. Duk da haka, duk da iya da wannan fanni din, sai yake ce ni kaina da na tsaya akan littafin da Tabari ya tara na sanadin Ghadir, ni kaina sai da ne mamaki. Kaga sai da ne mamaki. A gani fa an dashi lukithar turuqi. Wa qala Ibn Khalkan an at-Tabari innahu kana thiqatan fi naqli. Kuma ana ba da siƙa akan shi kansa Tabari din. Tabari sun yi ittifaqin cewa Ibn Khalkan ya ce gaskiya mutumin ne siƙa a wajen naqal, in yana naqal.
Na'am.
Wa tarihuhu asahhat tawarikh.
Na'am.
Tarihin sa kuwa mu a wurin mu fa har yanzu ina faɗin mahangar wannan makaranta din ne akan akan Tabari.
Makarantar ahli sunna Na'am.
Mu muna ga wa tarihuhu asahhu tawarikh wa athbatuha. Tarihin sa shine yafi inganci a cikin duk littattafan tarihi da aka wallafa. A gane? To wannan iya wannan za mu tsaya tunda mu dama ba wannan ba san za mu yi ba.
Sosai, kamar dai wannan an haska ne.
Aiwa, an haska ne.
Na'am.
Mutane su koma wannan tarihin su na maqtal ɗin nan su gani ya aka yi. Sannan shi ya ɗauko riwayar daga riwayat Lut ibn Yahya bin Mikhnaf bin Suleiman al-Azdi.
Na'am.
Abi Mikhnaf alladhi tawaffa sanata 157 wa kana rawiyatan ikhbariyan wa sahiba tasanif, wa min tasanifihi kitab ar-Ridda, Futuh ash-Sham, Futuh al-Iraq, kitab wafat Muawiya wa wilayat Yazid, wa waqi'at al-Harra wa maqtal عبد الله بن الزبير، كتاب مقتل الحسين، دون اللي تفن شيء أبو مخنف إني.
Na'am.
كتاب الخوارج والملهب بن أبي صفرة، وله غير ذلك من الفتوحات والتصانيف الكثيرة. شيء أبو مخنف كنا shi marubuci ne, musannifi ne, mutum ne dan fanni ne ake so a ce maka.
Marubuci ne da gaske.
Ko da ba su ce siƙa ne ko ba siƙa ba ne, sun yi shiru a wannan, amma sai maka ahalin wannan fannin ne.
Wato da ya dai san ɓangaren sosai.
Ya rubuta akan wane, akan wane, akan wane, duk abin da shafi tarihin wannan mutane. To ni na kanta littafin da yake a zama irin wannan na muhawara irin wannan na gidan TV, ba za a ce za ka ɗauko littafi gaba ɗaya kanta shi ba.
Ka karanta shi sosai.
Ni kaina na yi mamakin wasu riwayoyi da ya kawo a ciki.
Na'am, saboda gabakin ahli sunna irin waɗannan ruwayoyi su sosai sosai.
Yawwa, suna da nauyi, suna da nauyi ya faɗi su ba tare da ya musu gyara ba.
Dole zai wani lokaci kamar yadda muke gani za su kawo ruwaya amma sai su rintsa ido su bata wata ma'ana.
Yawwa, ko a cire ko kuma an ana ko kuma a ce a falfala, a ce dan fulan an fulan an fulan, ko kuma a ce a kaskaza, a ce wa qala kaza wa kaza wa kaza. Dole dai kalmar da za ta yi nauyin a faɗe ta.
Dole sai an cire wani abu.
Yawa, ko a ce fulan wani fulan ya ce fulan fulan ne, a ki faɗin suna, ko kuma a ce ya ce kaza kaza kaza, a ki faɗan me ya faɗa din.
Sosai.
Fa na yi mamakin irin wannan riwayoyin da ya kawo su, wanda ko da ɗan makarantar ahlul baitin ne ya kawo sun isa hujja, musamman riwayoyin da suka cewa dole mutum sun ya fito a masa, a goya masa baya, a masa nasara.
Na'am.
Wannan min babin ba tare da tsawaita, min babin abin da ya shafi wannan tarihin Ahlus sunna.
Na'am.
Akwai wani tarihi na biyu a cewa Kitabul Futuh.
Na'am.
Shi ma daga cikin tsofin littattafai wanda ya wallafa shi ma akan tarihi ya wallafa shi, daga cikin wanda suka fi tsufa a cikin littattafan tarihi.
Na'am.
Shine wanda ya wallafa shi shine al-Allama Abi Muhammad Ahmad bin A'tham al-Kufi al-mutawaffa sanat 314.
Na'am. Na'am.
Nam shi Ibn Mikhnaf ya fi shi tsufa, amma shi duka a shekara ta 300 ya zo, ba ta 100 da wani abu ya zo ba. Sai zama to karni kenan, shigan karni na huɗu kenan.
Sosai.
Ko ba haka ba? Shi ma tarihinsa sananne ne kuma tsohon tarihi ne, ka gane?
Na'am.
Shi ya fara tarihinsa ma daga Saƙifa ne, daga abin da ya faru a Saƙifa, ka gane, har zuwa kusan ƙarshen khilafar Amir Mu'minin Ali alaihi salam.
Na'am. Wato tun daga wafatin manzo Allah sallallahu.
Tun daga wafatin manzon Allah ya ɗiba. ذكر ابتداء سقيفة بني ساعدة وما كان من المهاجرين والأنصار.
Na'am. Wal ansar.
Kuma insafan na ɗaya ba Hanafi ne, ɗan sunna ne.
Na'am.
In za ka karanta littafin sai duka jikinka ta tsaya.
Saboda ya faɗi waɗansu abubuwan da na'am.
Wanda muhalun ne, muhalun ne littafan da suka zo ba su yi wannan.
Na'am.
Muhalun ne. Kowanne sahabi abin da ya furta shi ya faɗa.
Wane ya ce kaza, amma wane ya maida mishi kaza.
Kuma wani ya ce kaza, ya ce masa kaza. Har irin nau'in zagin da suka yi, har irin nau'in lafazi suka yi, ya rawaito, kuma ya rawaito wa ya rawaito wannan riwaya.
Ya salsala ta.
Lallai wannan littafi yana da kima sosai.
Shi sa nake ta'arifin sa.
Sosai.
Shi sa nake ta'arifin sa. Ko ba haka ba? A nan iya kuma mutunta sahaba, iya mutunta na farko da na iya mutunta khalifa na farko da na biyu, iya shi a wajen sa muqaddasai ne. Shi ma wancan littafi din wanda muke so mu kawo shi ma, wannan sunansa al-futuh. Wannan shi sunansa al-futuh. Akwai wani man shi ma na ahlus sunna ne, shi ma zan kashi. Wannan dai, wannan shi sa abu futuh shine wancan ya dogara da shi sa na fara kawo shi. Ya dogara da riwayar sa ne a cikin A ya samar da nasi kuma haka ba.
Na'am, sai ya samar da nashi.
To akalla wa'annan littafin guda uku, Maqtal al-Hussein na wannan shi ma ahlus sunna din zan bashi sai tun da lokaci ya riga ya mana, zan bashi sai na gaba. Shi ma ya dogara da wannan kitab al-futuh din ne.
Futuh ne, na'am.
Kuma shi ma yana kaddasa Sahaban khilafa na farko da na biyu da sauransu.
sahaba.
A gane, har ma yana ga cewa Ashura ma, hadisan Ashura da suka zo akan cewa Ashura ranar farin ciki ce, Ashura idi ce da sauransu, duk ya kawo wannan hadisai din. Sai yake ganin cewa daga cikin karamar da Allah ya wa Imam Husaini ma cewa an kashe shi a cikin wannan rana din da take da falala ta musamman a zaman kanta. Saboda haka ba za ka iya tuhumar su cewa dan shi'a ba ne ba. To amma kuma riwayar Karbala din yanda ya ƙawata, ya fara daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya ambaci Sayyida Khadija, ko ba haka ba? Sannan ya zo ya ambaci Sayyida Zahra, ya ambaci amma duka a'imma dai har zuwa kan Imam Hussein da kuma abin da ya faru a waqi'ar Karbala. Maqtal, akwai wani maqtal al-Khawarizmi ya nakalto daga wurin shi. Maqtal al-Khawarizmi. To wannan su ne sanad wanda ke son bincike, wanda ke son kawo suka,
ya ga abubuwan da aka faɗa, ingancin su,
ingancin su, rashin ingancin su. Gashi masa ta'arifin sama da littafi ɗaya biyu, zai iya zuwa ya binciki wannan littafi ɗin, banda littafin 'yan shi'a kamar Maqtal Hussein na Tabasi, banda Al-Luhuf fi Qatl al-Tufuf.
Fi Qatl al-Tufuf.
Aha, wannan kowa san shi na Ibn Tawus, ka gane? Sai shi ganin wanda muka ce masa Kitabul Irshad fi Ma'rif al-Hujaj Allah ala al-Ibad, Sheikh Muhammad bin Muhammad bin Nu'man al-Akbari, wanda shine Sheikh al-Mufid kenan. Sai ga sunan da littattafai daban-daban, akwai sauransu. Zan bar su haka tunda
Na'am, da yake ma ana ce mana lokacin hutu ya zamu je hutu in muka dawo.
Yawa, to zan bar su haka insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan shi wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allahu malam zai ci gaba da wannan bahasi. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa a cikin shirinmu na Hasken Shirya. Akar makalla, kuna faɗa mana jerin littattafai waɗanda suke so su kuma su yi binciken abin da ya faru.
Sahih.
Na'am.
To mun ɗauko, mun zo kan littafin Khawarizmi da naga lokaci ya ɗan mana, sai na ce to mun bari sai Wannan littafin an ce masa Maqtal al-Khawarizmi.
Mu bari har mu dawo sosai. Khawarizmi, na'am.
Maqtal al-Khawarizmi dan sunna ne. Shi kansa Khawarizmi ɗin dan sunna ne, mu'allifin wannan littafi ɗin kenan nake magana. Haka shine Muhammad bin Ahmad al-Mu'ayyad al-Khawarizmi al-Hanafi. Ba Hanafi ne mazhabin fiqhiyan, ba Hanafi ne. Ko maqtal ne, wato kawai kissar maktalin Imam Hussein ne a cikin sa.
Imam Hussein alaihi salam.
Ya fara shi ma bahasinsa tun daga abin da ya shafi Saqifa da khilafa yadda ta samu ta tafi ta tafi har zuwa kan Imam Hassan. To littafin da a Tabriz yake, wani malami ne a Najaf ce lalle aka masa wannan littafin saboda ya kofinsa. Sai na aka masa kofinsa. To ya daga cikin littafin da mafi yawan 'yan makarantar Shi'a din, 'yan makarantar Ahlul Bait din, suka fi dogoro da shi a wurin nakalin abin da ya faru
sosai na Khawarizmi.
Karbala. Na Khawarizmi. Ya daga cikin manyan littafan, tsofin littafan da suka yi dogoro da su a maktal. Yawancin sukan karanta maktal, abin da ya faru a Karbala, sauran sukan karanta wannan littafin ne. Haka insafan kenan. Insaf.
Wanda
babu cewa ba dan mazhabin ba ne Allah ya wallafa shi.
sabanin Abin da ya faru ga Abi Mihnaf da suka ce suka ce shi dan Shi'a ne, ba za a karɓa gare ba.
Abi Mikhnaf, yawwa. Shi To ga wannan su kuma 'yan Shi'a a wannan Bahanafe ɗin shine ma babban littafin da suka fi dogara da shi a wajen maktal.
Sosai.
Wato yanzu ina maka babbancin kallon mahangar abun.
Sosan gaske, malam.
Duk da Manyan da aka fi dogaro da su a wannan waƙiya din, daga shi kansa Abi Mikhnaf ɗin da shi wannan Khawarizmi ɗin, dukansu yan sunna ne.
Sosai.
Kuma wanda suka zo sun wasu a cikin Tabari suka ce wannan shine ausaq tarih, wanda yafi inganci.
Na'am.
To kaga an ka kawo wata waƙiya, an kana so ka san ta faru, ka kawo ta, ka aza ta a gabanka, sai ka ga cewa waye soke ta,
Mhm. Na'am. Mhm.
waye goya mata baya. Har wanda ya suka za ka yi amfani da shi wajen tabbatar da asalin ƙissa ɗin.
Na'am. Sosai, saboda shi za ka yi karatun shi kuma wane ne.
Yawwa, ko ba haka ba?
Na'am. Mhm.
Ashura akwai wanda suka ce ranar juyayi ce, Ashura akwai wanda suka ce ranar farin ciki ce.
Na'am.
Aƙalla wannan Ashura ɗin ta zama maudu'i.
Na'am. Sosai. Akwai dai Ashuran.
Yau akwai Ashura.
Na'am. Amma ya aka fahimce ta nan ne aka bambanta.
Aha, shi ne kawai.
Mhm, mhm.
Asalin mu da mu ai magana mu tabbatar da asalin qadiya ɗin ne.
Sosai.
Akwai Ashura.
Sosai.
Shine ake cewa mihwariyat al-mawdu.
Na'am.
Mawdu'i ya zamanto shine zaka duba shi ta kowane dungu, ta kowace zawiya zaka duba wannan mawdu'in.
Mhm, mhm.
Kaga ta kowane zawiya wani iya suka, wani iya goyon baya, wani iya cewa kaza ne, wani iya korewa. To akalla wannan wanda ake tabbatarwa da wanda ake korewa, wanda sunansa mawdu, shi ya tabbata.
Na'am, shi maudu'in akwai shi.
Shi ya tabbata, mawdu ya tabbata, mahmul ɗinsa ne.
Na'am. Na'am, nan ne maganan za ta koma.
Na ake da magana.
Mhm, mhm.
Abin da ake danganta wannan mawdu'in, ake masa isnadinsa ko ake masa labarinsa, shine abun magana, ba nafsin mawdu'in ba.
Sosai. Mhm. Na'am.
Ko ba haka ba?
Mhm.
Saboda haka shi ma wannan na Khawarizmi ɗin nan, inda mutum zai je shi ma ya ga yadda ya rubuta abubuwan yadda suka faru, za ka yi mamakin wasu labarai da ya kawo a matsayin shi kuma dan sunna ne, amma shi ai gaskiya yake, ba abin da ya faru kenan.
Sosai.
Sai kamar irin wannan, zan kawo kawai riwaya daga cikin irin riwayoyin da shi ya kawo. Wata doguwar riwaya da yake magana, ya ce na karɓo daga Imam al-Hafiz Abi Isa Muhammad bin Isa Tirmizi wanda قال أخبرنا قتيبة قال أخبرنا حاتم بن إسماعيل عن بكير بن مسمار عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه قال.
Na'am. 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 Na'am.
سعد بن أبي وقاص هو سوانا صحابي دم شباب بن سياتي أمر معاوية ابن أبي سفيان سعدا، mahaifina kenan, sa'adan, faqal ma mana'aka an tasubba aba turab.
Qal. Na'am. Mhm, mhm. Na'am. Mhm.
Haga tasubba aba turab,
Na'am.
me ya hana ka zagin Abi Turab wanda shine Imam Ali kenan sananne, me ya hana ka zagin sa?
Na'am.
Yace akwai wasu abubuwa guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ambata su akan wannan bawan Allah din, ko akan wannan guda uku nan ne fa zan iya wannan aiki din ba.
Na'am. Uku. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Falan asubbahu, saboda na ji wannan abubuwan guda uku da manzo ya faɗa a kansa, yasa ba zan iya zagin sa ba.
Mhm.
Haka a maganar sabbahu, wannan kalma din, wannan ce nake so in kawo.
Na'am.
A sauran riwayoyi da suka karɓi wannan riwayar sai suka mata kuskure ma, sai suka ce me ma mana aka an tanala
Na'am. Eh, an tanala min Abi Turab.
Abi Turab, bai ce sabba.
Na'am. Mhm. Amma shi ya ambato lafazin yadda.
Lafazin yanda yake.
Mhm, mhm.
Zagi, me hana ka zagin?
Mhm.
Mu'awiya ne ke tambayar sa, yake tambayar Sa'ad ibn Abi Waqqas, me yasa baka zagin Amirul Mu'minin?
Kuma wannan kamar yana nuna, yana hakaito cewa zagin Imam Ali a lokacin ya zamanto wani abu ne ruwan dare.
Shi ya sunnanta shi. A'a, shi ya sunnanta shi aslan.
Mhm.
Duk wanda yake sa shi zama gwamna a cikin dolarsa, cai in ma zan yafe muku komi, da ɗaya daga cikin abubuwan da ba zan iya yafe muku shi ba shine zagin Abu Turab akan mimbari.
Mhm. To ba.
Shi ya sunnanta wannan, duk hudubar Juma'a ƙarshen ta sai an zagi Amirul Mu'minin. Shekara sama da 100 aka ana wannan.
Mhm.
Daga baya ma ta ci gaba wannan sunna din, sai ma wato cikin shekarun karnukan baya bayan ne mata ƙare shi, bai wuce karni biyu ba.
Mhm.
Sunna ce cikin sunnan hudubar Juma'a ka zagi Amirul Mu'minin.
Sosai.
Har yana istinkarin me yasa Sa'ad baya wannan zagi din, me hana sunnan da na sa, me yasa baka yake da ita?
Shi bai zagin da ake yi.
Yace na ji abu guda uku ne daga wurin manzon Allah akan wannan bawan Allah, shi yasa ba zan yi wannan ba.
Mhm. Na'am.
Ko baka ba? Fa asubbu li an yakuna li wahidatan minhunna ahabbu ilayya min humrin ni'am, humr ni'am, min humrin ni'am.
Mhm.
Yace da ina fatan da nake da Allah zai ban ko ɗaya daga cikin wannan sufofin, da sun fi min wannan raƙuma jajaye.
Mhm. Na'am.
Kasan shine arziki a wancan lokacin, shi yawa, shi da yawa, kamar ka ce ko kuma ka ce wata zinariya haka a zamanin mu yanzu haka.
Babban arziki kamar jirage. Sosai. Sosan gaske.
Ce ɗaya a cikin su tafi min wannan raƙuma jajaye din. Ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yaqul li Ali, وخلفه في بعض مغازيه، فقال له علي عليه السلام: يا رسول الله، أتخلفني مع النساء، تخلفني مع النساء والصبيان؟
Allahumma salli.
فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي، وسمعته يوم خيبر يقول: لأعطين الراية رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله، فتطاولنا لها.
La nabiya wa rasul. Mhm.
فقال: ادعوا لي عليا. فأتاه وبه رمد فبصق في عينه ودفع الراية إليه، ففتح الله عليه. وأنزل هذه الآية،
Salamullahi alaihi.
وأنزلت هذه الآية: قل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل.
Wa anfusana
فدعا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عليا وفاطمة وحسنا وحسينا عليهم الصلاة والسلام، فقال: اللهم هؤلاء أهلي.
alaihi ahla bait.
Yace wannan guda ka masa wannan waƙi'a guda uku, ta waƙi'ar Khaibar da waƙi'ar Mubahala
Na'am.
da kuma waƙi'ar tafiya Tabuk da aka bar Imam Ali, ana ce masa hadisul manzila.
Aka bar shi tsaron Madina. Na'am.
Yace wannan guda uku da zan samu ɗaya daga cikin su wannan sifofi din, ko in zama daga ahlin manzo, ko in zama matsayin Haruna nake yawwa, ko kuma a ce Allah yana son sa, manzo yana son sa, shi ma yana son Allah, yana son manzo, shaida daga bakin manzo.
An ba shi wancan shaida sosai.
Ce ɗaya daga cikin wannan in Allah ban su sun fi min duk dajin raƙumar da za a ba, duk irin garken raƙumar duk yawan su, ɗaya cikin wannan da zan samu wannan falala ɗin.
Na'am.
Saboda wannan na san cewa tabbas bawan Allah ne, masoyin Allah ne, Allah yana son sa, manzon sa yana son sa, sai zan yi wannan ba.
Tabbas.
To irin haka za ka ga iya kawo wannan hadisi din ba kuskure ma ba gyara yanda suke da ta kawo su, zai nakalto abu yanda yake.
Na'am, zai naƙalto abu yanda yake.
To wannan a taƙaice dai a wannan shiri namu na yau za mu takaita akan wannan tafi guda uku na 'yan Ahlus sunna:
Na'am.
Maqtal al-Khawarizmi, da shi na riwayar Tabari, da shi wancan Kitabul Futuh.
Na'am.
Kowa zai iya komawa ya ɗauko kissar daga mahangar makarantar da take mukhalafar makarantar da take ganin abun a matsayin tana da wata mahanga ta ta daban.
Sosai.
To sai mu bar wannan haka ba sun haka, sai mu dawo mu faɗa masu bibiyan mu a wannan shirin. Mu shirin mu da za mu insha Allah, in Allah ya taimaka kuma bayan da saurare kuma Allah ya dafa mana da haƙƙin Ahlul Bait, musamman ma da haƙƙin Imam Hussein.
Alaihi musallam.
Allah ya dafa mana a cikin wannan shiri din. Mu za mu wa inda muka faɗa, za mu wa abin ne mahangar hankali, za mu hangi abin ta mahanga kawai ta masu hankali.
Na'am.
Muka ce mai hankali nan ba mu ƙayyade musulmi ba, marar ba musulmi ba, ɗan sunna, ɗan shi'a, ɗan wahabiya, waye, mai hankali ma muke nufi mutum.
Na'am, mutum. Na'am, matuƙar zai bari ya yi tunani da hankalin shi, to bahasinmu da shi yake.
Wasu yawa shi yake. In muka ce da musulmi muke, to abin da yake mushtarak tsakaninmu da shi shine musulunci. In muka ce da masu addinai za mu yi, abin da yake tsakaninmu da shi shine da'awar suna da littafin daga sama.
Na'am. Littafin, na'am, samawi.
Ka gane? Yawa. In muka yi da'awar da Laraba muke, ko da mutanen Afirka muke, ko da Asiyawa muke, ko da wake, kowa za ka ga akwai unwani mai ɗan tsukewa haka wanda ya haɗa ka da shi.
Sosai.
A'a, mu mun ɗauki hankali.
Na'am. Wanda za ka ga kowace al'umma na jinsin ɗan adam tana tarayya da juna a cikin shi kuma tana mutunta shi.
Yawwa, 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 muna da mushtarak.
Sosai.
Wannan shi mafhumi a am, mafhumin da ya fi faɗi da ake da kuma ishtiraki a kansa, wanda ɗaya ne a wajen kowa tun daga Annabi Adam har ƙarshen mutumin da za a yi.
Na'am.
Wannan shi za mu ɗauka, shi ne mi'yarinmu, shi ne mizaninmu a wajen karanta Karbala.
Na'am.
Akwai tambaya da yawa, me yasa Karbala? Ba taɓa yin kisan gilla a tarihi ba sai na Karbala kawai.
Na'am.
Tambaya ce ta hankali.
Wanda yana daga cikin ishkalati ɗin da ake, me yasa duk iyalan annabta Imam Hassan, yawa, Imam Hassan an shahadantar da shi, me yasa ba kuwa magana akan shi?
Annabin kansa, annabin kansa. Ka gani? Ha, wannan a cikin musulmi suke wannan magana ɗin, tsakanin ɓangare biyu da suke kishiyar juna, misali sunna da shi'a da sauransu.
Na'am. Na'am, na'am, cikin ɓangare biyu ne, na'am.
A ina so in ce a hankalce man ka zo ka samu mutumin da bai taɓa ma sanin kissa ɗin, bai taɓa sanin tarihin ba, ba musulmi ba ne ba, daga can wani duniya sai zo ga kawai mutane suna juyayi, sun sa baƙin kaya, suna ta dukan ƙirji, suna ta wannan dai sha'ayar ɗin.
Na'am.
Sai tambaye wannan muke faruwa, sai suna raya wata waƙiya ce da ta faru shekarar 1400 can baya, da wani yana cewa Imam Hussein wanda yake shi jikan manzon su ne ko kuma dan manzon su ne, a muka aka kashe shi, shi ne suke wannan juyayin har yanzu.
Mhm. Mhm. Na'am.
To madalla, to a duk wannan shekara 100,000 kaza din ba taɓa kasa wasu mutane ba
Ba wanda aka yi sai nashi. Mhm.
kisan gilla irin wannan, kafin sa ba a taɓa yi ba.
A cikin littafin su babu kamar wannan ahlul ukhdud wanda aka haƙisa su.
Na'am. Eh, qutila ashabul ukhdud.
Wal ukhdud wannan zatul waqud ba a kawo musu wannan ba ne, ba san da wannan haka ba.
Na'am.
Qabil bai kashe Habil ba tun ba farkon
Farkon farkon zawwa duniyan ma sosai.
zuwa duniya ma kenan, kuma haka ba. Saboda kisosi da Fir'auna da autad wanda yake a yashi mai zafi zai sa gufa ya kafe mutum a kan wannan yashi din da zafin rana, kuma a sa dutse akan mutum mai nauyi.
Me yayi?
Ala kulli halin kisosi ba su zo na kisa ba. Zaid ba masa wannan kisa din ba na gilla, ko ba da Maitham at-Tammar ba masa wannan kisa din na gilla ba, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am. Na gilla malam.
Ka gani? Ga su nan da yawa cikin tarihin su. Me yasa suka riƙe wannan?
Na'am.
Yayansa shi wannan din ba a kashe shi ba, babansa ba a kashe shi ba.
Sosai. Musamman da ya mahaifin nashi.
Yawa.
Tunda ai ana gani shine manba'ul asrar.
Shi ne yawa.
Mhm.
To wannan duk abin tambaya ne ga mai hankali nake faɗa.
Mhm, mhm.
A tarihin baya akwai abin tambaya, a tarihin yau akwai abin tambaya.
Na'am.
A yau ɗinmu, a yanzu ɗinmu, kisan da ake yi a gefe a ko'ina nan kaɗan ne. Kisan da ake yau a Yaman kaɗan ne.
Da yawa.
A Yaman yara har jarirai kaɗan ne. Kisan da ake a nahiyoyinmu na haka nan kawai na banza da wofi na jin daɗi kawai.
Sosai. Kawai kawai a ɗauki a zo yawa su zo kawai su buɗe ma mutane wuta.
Yan bindiga daɗi sunansu ma yan bindiga daɗi. Kawai a zo ƙauye ma, ba ma wai gari ba, saboda ragaye ne, sai su tafi ƙauye wajen miskinai
Na'am.
wanda masu neman abincinsu da noma, ba ruwansu ma da ko siyasa ko kuma wani ta rigima, ba ruwansu da wannan.
Luqmatal aish suke nema.
Yan ƙauye ya je ta buɗe wuta kan uwa da babi kawai, yaro babba ƙarami, mace namiji, jariri ko ma mai ba a yi.
Ga nan da yawa malam.
Ka gane? Akwai wanda kasuwancin su ma kisan mutane ne.
Sosai.
Kasuwancin kisan mutane ne. To ala kulli halin, me yasa wannan kissar su wa'annan ita suka duk shekara juyayi fa suke da gaske fa su zauna ta kuka su nuna baƙin ciki su saka baƙaƙen kaya?
Duk shekara sai an maido magana.
Wannan duk abin tambaya ne. To shine za mu ɗauko mu fara kawo. To sai mu zo mu ce to mu bari mu duba mutum ɗin tukunna a matsayinsa na mutum. Mutum wata halitta ce wanda Allah ya bambanta ta da sauran halittu.
Sosai.
Gani? Ya yi ta mai jiki, tana da musharaka da sauran halittu a wasu abubuwa.
Sosai.
Da mu fara tun daga jauharinta nau'inta na halitta, sannan ma wanda bata dogara da wani abu ba, har mu zo kan ruhin da aka samar wanda shine wannan jauhari din, wannan nafsu din da aka samar ta mutum, wa nafakhtu fihi min ruhi kenan, wannan nafsu din da aka samar.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Sannan aka zo aka alakanta ta da jiki, ta zamanto tana da alaka da jiki, sai ta samu wani iko na takwin akan jiki, take motsa wannan jiki din na wajen biyan bukatunta.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm.
Wannan motsa jiki din take yi tana yin sa ba da wasu abubuwa ba, da irada take yin su.
Sosai.
Gane? Yanda inna ma'amru idza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun, a nizamin takwinin na gaba ɗaya, na bai ɗaya gaba ɗaya.
Kun fayakun, na'am. Mhm.
Shi kuma mutum sai aka bashi na wannan makdira din a wannan jiki nasa, a gangar jiki yau aka bashi wannan irada ta shi ma kun fayakun ne a in ya ga dama.
A gangar jikin shi aka bashi wata irada.
A wasu abu jikin ma ba dukansa ba,
Mhm.
jikin ma ba dukansa ba, tunda kayan cikinsa suna aiki ba tare da sun ɗauki wannan umarnin
Na'am. Wannan an hidda mishi wannan sosai.
wannan ba sa cikin tsarinsa. So iya da wannan ɗabi'a ɗin.
Mhm.
Sai kuma to amma dabba ma tana da wannan ɗabi'a na jiki, da wannan ɗabi'a ta kamala ta jiki.
Mhm.
Tana neman kamala, tana cin abinci, tana shan ruwa, tana neman wurin kwanci, tana ƙara zuri'arta da sauransu.
Sosai.
Shine abin da ake ce masa annumu wal ghiza, at-taghazzi wan numu, ka gane, wat takathur. Wannan shine tazawuj kenan.
Na'am.
Shi ma dabbobi suna da wannan.
Mhm.
Sai aka masa wata ɗabi'a ta an ce masa kuwa shahawiya, iya da sha'awa.
Mhm.
Sha'awa kuma wanda take nuna masa duk abin da take ganin abu ne mai alheri, mai kyau ne a wannan gangar jiki din.
Sosai.
Sai aka masa kuma wata ɗabi'a ta biyu, kuwa qadabiyya, wanda take kore duk wani abu da yake mai cutarwa ne ga wannan jiki din. Su ma dabbobi suna da wannan.
Mhm. Sosai.
In sun ga abin da za su farauta wanda abincinsu ne, za ga su ma suna yin dabaru ma wurin farautarsa.
Za su bi shi. Sosai.
Duk abin da suka ga mai kawo hatsari ne a rayinsu, suna da man suna ta takisa da wani nau'in sauti ma da suke yi na cewa to akwai hatsari ya zo.
To kuma suna ɗaukan sosai.
Sai ga ko sun shige cikin ramukansu ko sun gudu ko sun watse, almuhim dai sai su cetar da kansu.
Sosai.
Shi ma mutum yana da wannan.
Abin da ya bambanta mutum da shauran wannan dabbobi ɗin shine hankali. Mutum iya da ɗabi'a ta hankali. Hankali menene shi? Shine wannan ɗabi'a da take bambanta mummuna da mai kyau.
Na'am.
Qubh wal husn. Ta san wannan mummuna ne, ta san wannan mai kyau ne.
Kuma ta san wannan mai kyau ne. Ko an gaya mishi ko ba a gaya mai ba yana na'am.
Aslan ba a gaya masa ba ma, ba a gaya masa ba. Ɗabi'i ne daga halittarsa, daga fitrarsa ce.
Daga na'am, zatin shi, na'am.
Yawa, daga fitrarsa ce zai iya bambanta wannan abun iya da kyau, wannan abun ba shi da kyau.
Mhm.
Shi yasa za ka iya cewa wannan abun ya kamata, wannan bai kamata ba.
Wannan bai kamata ba sosai.
Mizanin ya kamata da bai kamata ba wannan yana wurinsa.
Mhm.
Wannan ɗabi'a. Sannan kuma ya san cewa ya sani.
Sosai.
Ya'i annahu ya'i, ya san cewa ya sani.
Mhm.
Babbar bambanci da Allah ya shi da dabba, ita ta sani wasu dabbobin su wasu abubuwa daban sun daban-daban sun sani, amma su ba san sun sani ba.
Sosai.
Amma shi mutum ya sani kuma ya san cewa ya sani.
Kuma ya san ya sani. Na'am.
Shi sama lokacin ya jahilci abu ya san cewa ya jahilci abu.
Sosai. Kuma in aka nasaba shi ga jahilci ran shi ya ɓaci.
Yauwa. Izan mutum wani abu ne, wani haɗin gambiza ne tsakanin wani ruhi
Mhm.
mai wayewa wanda ya san abin da yake yi da wani jiki, da wani ruhin take amfani da wannan jiki ɗin wajen samun kamala da cikarta.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Saboda haka akwai abubuwa na buƙatu na wannan jiki ɗin, akwai kuma buƙatu na wannan ruhi ɗin, na wannan nafsu ɗin.
Sosai.
Kamala ta jiki, abinci, ci da sha da tsira da sauransu da lafiya.
Sosai.
Lafiya kawai.
Mhm.
Shine buƙatar wannan jiki ɗin. Ka kiyaye cinsa da shansa da lafiyar jiki, da lafiyarsa.
Sosai.
Ruhinka fa. Ruhinka tana da kamala guda biyu ne.
Na'am.
Tana da kamalar sani,
Na'am.
wanda kuma shine mataki na farko.
Mhm.
Kana buƙatar ka sani.
Sosai.
Mutum baya motsi ba shi da sani, baya motsi bai sani ba.
Na'am. Na'am.
In ka ga mutum ya yi motsi ya sani, ya buƙata.
Na'am.
In ba shi da sani ba shi da buƙatar abin da bai san shi ba.
Sosai.
Jikinsa amma ita kuma jikin shi fa in ya ji yunwa shi yana buƙatar abinci.
Sosai.
Ko ya sani ko dai bai sani ba.
Ko bai sani. Sosai sosai.
Za ga jiki shi ba shi da wannan dokar, ba shi da wannan ƙanun ɗin.
Na'am.
In ya ji ƙishirwa, ƙishi to kawai shi.
Wannan na'am. Sha yake so a bashi sha.
Haka nan in ya ga damar samar da nasalinsa, wannan sha'awa ta samar da nasali, in ta same shi to yana buƙatar ya biya buƙatarsa.
Mhm. Mhm.
In ya ji zafi zai damu, in ya ji sanyi ya masa yawa zai damu.
Zai damu. Mhm.
Control na abu sunansa sani a jiki babu shi.
Na'am.
Ɗabi'atan abin da ya buƙata zai nema.
Na'am.
Kuma ba shi da hankali ko kuma na, amma ranka ita ba haka take ba. Ran wannan ran taka take motsa wannan jiki ɗin a wasu abubuwa wanda suke ba buƙatar jiki ba ne ba.
Mhm.
Ita, misali yanzu neman mutunci,
Mhm.
kare kai, kare mutuncin mutum.
Na'am.
Ka gane?
Mhm.
Neman shuhura.
Sosai. Wannan do hankali yake.
Ko ba haka? Yawa, lamun cewa mustaqbal ɗinka.
Na'am.
Ko ba haka ba? A mutunta ka, a maka girma sauransu.
Sosan gaske.
Shi jiki bai san wannan ba.
Jiki bai damu da wannan ba. Aikin hankali ne.
Me wannan? To ya kamata a faɗi gaskiya. Ƙarya ba ta da kyau.
Mhm.
Ya kamata ka yi adalci. Zalunci ba shi da kyau. Jiki ina ruwansa. In iya jin yunwa, an za ka masa abinci zai ce to za mu gani wannan abincin halal ne ko haram ne?
A'a, shi dai wannan buƙatan a toshe ta.
Eh, ba ruwansa na abincin halal ne ko haram ne.
Mhm.
Sawa'a in halal ne ma shi zai ƙoshi. In haramun ne ma shi zai ƙoshi.
Shi dai tashi buƙata za ta kau. Sosai.
In buƙatar nasali yake na jima'i, in halal ne ma wannan abun shi zai biya buƙatarsa.
Mhm. Na'am.
In haram ne ma shi zai biya buƙatarsa. Haka nan ƙishi.
Mhm.
Duk abin da zai ɗage masa wannan ƙishirwa ɗin shi ba ruwansa. Halal ne, haram ne, ya dace, bai dace, yakan biya buƙatar.
Bai dace ba.
Dukansu sukan biya nafsin buƙata ɗin shi a wurinsa.
Mhm.
Kai ne ka damu a matsayinka na ruhi ka biya wannan buƙatun amma ta hanyar halal.
Na'am. Sosai.
Shi kuma ya ga cewa to ta rage maka dai kai.
Almuhimmu dai shi dai na'am.
Ka biya masa buƙatarsa. Kaga wannan nahiya kenan, nahiya ta ɓangaren ta nahiya. To da wannan hankali ɗin Ana cewa kowa nazariya.
Na'am.
Ta yin nazari akan halittu.
Sosai.
Halittun da shi mutum ba shi ya samar da su ba.
Sosai.
To yakan nemi sanin su ne, yakan yi nazari akan saboda ya samu sani.
Na'am.
Bayan ya samu sani akan abubuwa, to kuma yakan motsa gangan jikinsa bayan sanin da ya samu akan abu, sai ya sa ta yi gangan jikin ta yi mu'amala da wannan abun da yanda ya dace da yanda ya samu aƙida a kansa.
Na wannan abun. Na'am.
In ya gane wannan abinci ne, sai ya mu'amala da shi a matsayinsa abinci ne. In ya gane wannan guba ce a cikin wannan kofi din, sai ya mata mu'amalar da ta dace da ta.
Sai ya kauce mai. Mhm.
In ya san wannan miciji ne mai cutarwa, sai ya san irin mu'amalar da zai da shi. In ya san wannan kaza ce wanda ya kamata ya kama ya ci, sai ya san irin komai. In ya san shi, shine ya samu itiƙadi a kansa, wato ya samu ya yi hukunci, ya yanke hukunci a kansa.
Mhm.
Yanke wannan hukunci yake akan abubuwa shi suke motsa shi ya mu'amala da wannan abubuwa din.
Na'am.
Wannan muna son mu yi sharhin mutum ne a matsayinsa na mutum.
Na'am. Na'am.
Izan iya da hankali,
Mhm.
hankalin wanda aikinsa yakan bambanta abu mai kyau da mara kyau, sannan ya samar mutum aƙidar wanda ita take samar masa dokar motsin da yake yi, nizamul akhlaqi.
Da maran kyau. Sosai. Mhm.
Wannan shine mutum kawai.
Na'am, to malam gashi kuma ana ce mana lokaci ya yi halinsa.
Lokaci ya mana ko? To mun sharhin mutum. To a bisa wannan sharhin na mutum, za mu zo mu ga cewa mutum aka zo aka tsaida shi a waƙi a Karbala, me zai ce, amma ba a matsayin aƙida ta addini ba, a matsayinsa na mutum.
Mhm. Na'am. Na'am. A matsayin 'yan adamtaka.
Yawa.
Na'am, to muna godiya sosai a karmakala.
Insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan shi wannan bahasi na hasken shari'a ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu barkanmu da dawowa. Akar muka yanzu lokacin masu kallo ne insha Allah.
Na'am, insha Allah.
In mun samu kira, in kuma ba mu samu ba in abin nan insha Allah.
Sai mu ci gaba da bahasin da muke yi.
To muna da saƙo daga wannan nomba kenan daga Najeriya, ƙarshen nomban 0932 yake cewa salamu alaikum, ya muka ji da juyayi. To insha Allahu Allah ta'ala ya girmama ladanmu baki ɗaya. To kusan dai shi wannan shine saƙon da gare mu a cikin wannan shiri. Kasantuwar na san dai hanyar sadar da saƙon ce take da ɗan rauni. To malam, kafin mu samu sabon kira ko saƙo, na'am, kuna mana to ana mace mana mun samu wani bisa layi.
Na'am. Muna bahasin abin da muke. To shi kenan, to to
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kiran shi ya yanke insha Allah malam.
na'am.
Malam, kuna bayyana mana wani na'am, na'am,
Muna sharhin mutum. Muna ta shirya mutum, muna bayyana ɗabi'a ta mutum ne inda Allah ya halicce shi muke magana tukunna da wani ɗabi'a da yake da ta.
na'am.
So mun kai wannan marhalar cewa mutum jiki da ruhi ne. Jiki mun ga cewa kawai wata ala ce, wata na'ura ce da yake amfani da ita wurin samun cikarsa.
Sosai. Mhm. Na'am.
Wannan ala ɗin yana sarrafa ta ne da iradarsa.
Sosai.
Wannan irada ɗin da yake da ita.
To muna tare da wani bisa layi, afuwan malam.
To bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ana tare da ni?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
To malam, kaman sautin yayi ƙasa sosai.
An Mustapha na wajena kamar kullum Kabiru ana haka.
Muhammad Kabir, barka da shigowa.
In ana jina kenan, in ba jina kuma ana kira. Na gode.
Bismillah malam Kabiru.
Bas.
To malam Kabiru, ana haka ina jin wayan bata ba shi haɗin kai ba. Insha Allah malam Kabiru, muna godiya da fatan za a sake kira domin a isar da saƙon da ake so a isar. Insha Allah malam.
Na'am. So mun ce mutum yana da wannan kaso guda biyu ɗin, na cikinsa da ruhinsa.
Mhm. Da kuma to afuwan malam.
A ta sake dawowa, to shi kenan.
Na insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya jin mu. To malam, na ji haka dai kiran.
To da ba sai dama dai ya shanahin waya kenan sauransu.
Na'am.
So muna magana Maganar da muke yi ba muna kawo wani labari ba ne wanda yana buƙatar wata hujja za mu kawo dalilinta daga waje ba. Wannan muna maganar ɗabi'ar mutum ne wanda shi mutum ya san kansa.
A gangan jikin shi yana ji.
Yawwa, ya san kansa, ba muna kawo maka wani abu ne sabo ba.
Na'am.
Kai abin da ka sani ne. Ko da baka lura da shi ba, in kuma da hankali, wato hujjar maganar da muke yi da hujjar tana hannunka ne, kai za ka ga cewa haka ne ko ba haka ke ba.
Na'am. To muna na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kula da na'ura, mu a nan ba ma jin komai, ba ma jin maganan kowa.
Na'am.
Kawai shu muke ji haka. To in ana ji na kamar kullum Kabiru a kan haka.
Muna ji Muhammad Kabir.
Matakin farko, na ga daga cikin gwanaye na jarumai na fi kowa murna da shigowar Sheikh Amma Maki a wannan janibi.
Masha Allah, ga ya tare da kai.
Lallai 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 Malam Mustapha, ka jinjina ma jarumi na cikin jarumai kuma gwani na cikin gwanaye.
Malam yana ji sosai, yana karɓa.
Muna godiya, Allah shi amsa.
A matakin zan yi amfani da wani kalma da Sheikh Ammar Makki ya magana cewa shi ne wannan karatu da za a gudanar janibi ne na masu hankali.
Na'am. Na'am.
To ni ma zan ƙara ɗaura akan haka.
Na'am.
In mutum ya san cewa bai girmama hankalin shi, to lallai don Allah ta son annabi kar ya kira waya ya ɓata masu lokaci.
Na'am. Na'am.
Magana gaskiya kenan. Dan ne wannan na hankali. In ka san ba ka girmama hankalin ka suka shigo wannan ka hana wasu kiran waya.
Na'am.
Wannan shi ne mataki na uku. Sai ma maki a jami'in na ko yau lallai na ce sai na zauna ne ba an yi haka da ni. Din tabbas in ba zauna an yi haka da ni ba, to gaskiya akwai shari'a.
To muna godiya da ka yi haka. Na'am. Na'am.
To insha Allah.
Mataki na huɗu, dangane da abin da ya faru da mu a Kaduna a wata unguwa da ake ce ma Hayin Malam Bello.
Na'am.
Na'am.
A lallai abubuwa sun faru, mun samu shaidai, mun sa kuma mun samu casualty wanda aka karɓa a
Allah ya karɓi
Allahu akbar,
suna hannun jahiliya azzalumai.
uzurinsu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
And then abu na ƙarshe shi ne
Na'am.
sun ƙona mana gidan Malam Aliyu bakin ruwa da na wasu ƴan uwa haka, kuma sun kama ƴan uwa da dama daidai gwargwado.
Na'am.
To abin da nake cewa shine a wannan tafiya wallahi wa billahi haka take, duk wanda ya ce zai yi wannan makaranta ta Albert Alfanto tabbas ba zai tsira ba.
Sosai,
Tabbas.
Wannan shine.
sosai, sosai.
Na gode da kulawa.
Muna
Muna da godiya.
Kira da zaki muke roƙon Allah ya ƙara mana shi a ƙarshen haka nan zilla free check da zaki da fatan kashi lafiya Kabiru ana haka.
godiya Muhammad Kabiru.
Sai ga gwani na jarumi na da fatan kuma da lafiya, na gode.
Muna godiya muke yi Muhammad Kabir, Allah ya ba da lada.
Gaban lada.
To insha Allah malam kenan kafin da yake dai sai kun fara magana sai kira ya shigo.
To gashi ya ba alamu ko da ke shi Malam Kabiru an haka na bayan godiya da muke masa ga ya kawo mana labari wanda yake na bakin ciki na abin da yake faruwa na yanzu haka haka a Kaduna, wanda muna neman Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga tsakaninmu da wa'annan azzalumai din.
To ana ce mu. Na'am. A yanzu a Kaduna Allah ya na'am, na'am.
Kuma yanda ya faɗa, kaga muna magana daman yaƙi ne tsakanin hankali da kuma rashin hankali.
Ne da kuma ana ce mana muna tare da wani insha Allah. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam barka da warhaka. To ina jin malamin baya jin mu.
Baya jin mu.
Kaman intanet din yau yana da ɗan matsala haka.
Yana da ɗan matsala haka ba.
Insha Allah.
To daman shi natija da muke so daman mu riska din shine cewa akwai daman yaƙi ake tsakanin da na biyu.
Wannan abubuwan kaman yaƙi ne. Na'am. To akwai wani kuma ake kira.
To insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin intanet ɗin dai yau bata ba da haɗin kai ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.
To bismillah.
Kada safiya.
Ya alhamdulillah malam, ya ƙoƙari.
Hello.
Muna jin ka malam.
Hello.
Muna ji malam.
Akwai matsala.
Malam muna jin ka.
To ala kulli halin tunda ta yanke ina jin.
Insha Allah ta katse insha Allah.
Na'am. Insha Allah. To daman Mun so za mu kai wannan marhala ɗin ta bayan mun kakkasa ɗabi'ar mutum, mun ga irin ɗabi'ar da yake da ita ta hankali da motsi da yake da zaɓin kansa.
Na'am.
Wannan shine na kai wannan marhalar cewa mutum ya motsa gangan jikin nasa, amma yana motsa ta da zaɓin kansa.
Na'am.
Ma'ana in ya ga damar ya aiwata abu sai ya aiwata shi, in kuma bai ga damar aiwata wani abun ba sai ya tsaye da hannu akai, sai ya ɗage hannunsa.
To insha Allah muna tare. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya yi magana kawai kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma ka ce da magana za su ji ka. In ya so daga baya in za a maimaita za ka ji me ka faɗa. Don Allah duk wanda ya kira wayan zaka ko ya yi magana kai tsaye, tabbas ana jin shi, su suna jin shi a can, kai ne dai ba za ka ji su ba a wayanka. Da fatan an fahimci me nake magana masu kiran waya ka. Na gode.
Muna godiya Muhammad Kabir. Abinda saƙon da Muhammad Kabir yake isarwa, wanda ya kira ko da bai jin mu yayi magana, mu muna jin shi. Muna godiya sosai Malam Kabiru da wannan. Lalle mafi yawancin wanda suka kira in suka yi magana muna jin su, tayi dai ya zamanto daga ɓangaren su ne ba sa jin mu. Na'am. Assalamu alaikum rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To harkan dai net din dai yau bai abun nan ba.
Ta yanke ba sosai.
Na'am. Bismillah malam.
To ala kulli halin, ko da shi wannan bahasin kamata a yi shi a lokacin da babu wannan waya ko shigowa, amma da yake da saƙon da yake son isar da shi a cikinsa, amma dai ba laifi.
Babu yawa, saboda saƙon da ake so a isar ya isa. To insha Allah ana ce mana.
To bismillah na.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Hello.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Hello.
Assalamu alaikum.
Hello.
Muna ji, bismillah.
Hello.
Muna ba da haƙuri ga masu kiranmu. Ta yiwu harkan intanet ɗin yana da tangarɗa ne, amma duk wanda ya kira insha Allah ya ci gaba da magana, ya faɗi saƙon da yake so ya isar, muna ji mu daga ciki insha Allah. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum rahmatullah.
Ana ji sosai, an tashi lafiya, ya juyayin mu? Muna a gaida mana da Malam Ammar.
Alhamdulillah.
Dan Allah tambaya nake yi akan waqi'atul Harra. A wani wata ne aka yi ta kuma nawa ga wata?
Na'am.
Shi ne tambaya ta, Allah ya saka da alkhairi.
To insha Godiya muke yi malama, Allah ya ba da lada. Tana tambaya waƙi'atul Harra a wani shekara aka yi ta da kuma nawa ga wata. To malama muna godiya, da yake dai mu muna magana ne akan abin da ya shafi Ashura.
Ba wannan bahasin muke ba. Na'am.
Insha Allah akwai maluman da za su zo in bahasin ya kai gurin za a yi bayani. Muna godiya sosai malama.
Da ke a shekarar ta bayan Ashura din ne daman shi Yazid bayan Ashura ne.
Na'am, kafin Ashura ne ko bayan Ashura, afwan.
Tun da daman shi Yazidu a shekara 3 yana mulki. Shekara ta farko ya kashe Imam, ya kisan gilla na Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
Shekara ta biyu kuma ya aukawa Madina, ya halastar da ita, wanda shi ma ya kai mafatar Madina da sahabban manzon Allah da matayen manzon Allah, ƴaƴan matan manzon wannan, ƴaƴan matan sahabbai da matan sahabbai manzon Allah, da ma ya kashe duk sauran mutanen Badr.
Shekara mai bi mata, na'am, ya keta alfarman Madinar manzo Allah, sahabban manzo Allah.
A shekarar ta uku kuma ya farma wa Ka'aba, ya jefi Ka'aba da manjaniq, ya kona ta.
Ka'aba. To insha Allah muna tare da wani bisa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Malam muna ji, kai magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, i magana malam, muna ji. Afwan malumma waɗanda suka kira, muna godiya sosai, Allah ya ba da ladan kiran da aka yi. In mutum ya kira kawai ya isar da saƙon shi, ina ji akwai ɗan tangarɗa ne. Na'am. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam muna ji, bismillah. To ina jin akwai dai tangarɗan har yanzu ba ta kau ba.
Insha Allah.
Muna fatan insha Allahu, duk da yake lokacin ya tafi sosai insha Allah muna godiya sosai.
Ya tunkaro, eh.
Insha Allah malam, kenan shi saƙon da kuke so ku ida ya kamata ne mu samu lokaci nisa.
Shine mu sami lokaci.
To insha Allah ana ce muna tare da. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum Malam Mustapha, ina da Allah zan roƙi alfarma mana. Tunda akwai matsalar network ba al'umma ba sa ji.
Na'am.
To.
Da Allah ba mana Ammar da ba jami'in abu na dama mana kawai ya ci gaba da bayani. In Allah ya da kafin shiri na gaba zai iya yiwuwa an gyara mai matsala, kowa zai ji, za ku ji, shi ma mai kira ma zai ji. Don Allah a ba malam dama ya ci gaba da bayani, saboda mu muna fahimta, muna so mu ji bayanan da zai zo daga bayan shi ne kafin a tashi a rufe wannan karatun da yau.
Godiya muke, godiya muke Muhammad Kabir. Wannan abin nan gaskiya magana yana da muhimmanci sosai. Kasantuwar gashi ko an haɗa net ɗin ba ta ba da haɗin kai.
Na'am, sosai.
Ina jin masu haɗa mu da mutanen nan sai a ɗan dakatar, kasantuwar ko da an haɗa mu ba za mu je su ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To insha Allah kenan 'yan mintutukan da suka yi saura sai a dakatar da ɗaga wayan domin malam ya isar da
Shine. Tunda akwai matsala ba sosai, tunda akwai matsala a cikin wannan ba. To abin da muke son mu riske shine cewa mutum kowa san cewa iya da ɓangaren sa guda biyun nan, iya da ɓangaren ruhinsa kuma iya da ɓangaren jikinsa da yake motsa wannan jiki din. Sannan a motsa jikin nan da yake yana da yanci. Wato yana da yancin yayi abu ko kada ya yi shi. Wannan shine. Saboda haka in ka ga ya iya neman abu, to yakan ɗauki cewa wannan abun kamala ne.
Sosai.
In kuma kaga yana gudun abu, to yana ganin akwai wata kamala ce yake da ita, wani zai ƙwace ta ko kuma zai rasa ta.
to yana ganin cewa sosan gaske. Sosai.
In kaga yana neman abu, ya ayyana, ya samu itikadin cewa kamala ce. Kuma yana gudun abu, to yana gudun cewa wata kamala ce zai yi asararta.
Sosai.
Kamar ɗan kasuwa.
Akan haka sai zamanto ya guje ma.
Kamar ɗan kasuwa, in kaga yana guje-guje, riba yake nema.
Sosai.
Kaga yana kakkarewa, asara ce yake tsoro.
To faɗuwa ce yake Sosai, sosai.
Mutum ma shi ma haka yake a matsayinsa na duniya insha Allah. To wannan cika da kamala da zaɓen kan mutum da yake yi, da kuma ayyanawa da yake kafin ya nemi wannan kamala cewa wannan kamala ce, da kuma ayyanawa da yake yi kafin ya guji abu cewa wannan naƙasu ne, sannan ya guje shi, wannan shine ake cewa mutum mai kamala ne da zaɓin kansa da sanin kansa.
Na'am. Na'am, to afwan malam, ana ce mana saura minti 2, akwai waɗansu 'yan saƙonni da zan karanta.
Na'am.
Akwai saƙo daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa kenan, ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina taya al'ummar musulmin duniya juyayin shigowar watan Muharram.
Na'am.
To Allah ta'ala ya girmama ladanmu, wanda a ƙarshe yana cewa firi Sheikh Zakzaki. Allah ta'ala ya ƙara ma malam lahiya ya kuma kwato mana shi daga hannun waɗannan azzalumai, alfarman Imam Hussein alaihi salam.
Salam.
Muna da saƙo daga wannan namba a ƙarshe 6883. Salamu alaikum, ce ina taya al'umman musulmi na duniya juyayin shahadar Imam Hussein alaihi salam. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Sai saƙo daga wannan namba a ƙarshe 3292. Salamu alaikum, ina taya al'umman mu ta'aziyyan Imam Hussein alaihi salam daga Mardiya Awal Zakari kenan. Allah ya kwato mana jagora. To muna godiya sosai malama, Allah ya ba da lada. To akar makalla, gashi minti ɗaya ya yi saura, ban san wani saƙo za ku faɗa ma masu kallon mu ba.
Ya rage. Na'am.
Na'am.
Saƙon da za mu faɗa cewa mun so mu yi sharhin mutum ne, to za mu bari insha Allah sai shiri mai Allah ya raya mu kai mu gaba, shiri na gaba.
Na'am. Na'am.
Abin da za mu faɗa shine a kowace waƙiya ta faru da 'yan adam, kamata ya ka dubi ka hangi wannan ɓangare ɗin da yake nufin ɗan adam, take nufin motsin ɗan adam, wace tarbiyya ake samarwa ɗan adam.
Na'am. Na'am.
Sannan kada ka manta wannan tarihin na ɗan adam da yake ɗabi'a ɗaya ce, ɗabi'ar ɗan adam ɗaya ce, ita take maimaituwa. Yanzu abin da yake faruwa a Kaduna yaƙi ne tsakanin runduna biyu, tsakanin rundunar hankali da rundunar jahilci.
Da kuma Na'am.
Rundunar hankali, ɗaya daga cikin abubuwan da yake taimakawa hankalinsu, sun yadda cewa wannan rayuwa ɗin akwai Ubangiji, akwai Allah,
Sosai. Sosai. Wanda zai yi hukunci.
akwai super power wanda yake tafiyar da komi, wanda ba wanda ya isa ya masa wani abu.
Sosan gaske. Sosai.
Duk abin da zai wa mutanensa wanda suke mabiyansa jarraba ne, kuma don haka ya samar da wannan tsarin, haka ya samar da shi.
Sosai.
Su kuma rundunar jahil, junudul jahal kuma, su kuma rundunar jahilci da jahilai ba sa motsi sai bisa wannan ɗabi'a ta dabba, wannan ɗabi'a ta fishi, cewa sun ayyana, sun kaddara cewa wannan mutanen hatsari ne a gare su.
Na'am. Na'am.
Sai da haka me hanyar magance su?
Na'am.
Ba shi ne a matsayinsu na masu hankali ba a zo a ce musu abin da kuke wannan kuskure ne, yakan kawo rashin zaman lafiya ko yakan kawo matsala ko kuma yakan kawo challenging ko kuma ƙalubale ga wasu da maslahar wasu. A'a, shine kawai a kashe.
Waton da Husainawa da Yazidawa sun sake bayyana Min jadid.
Sake bayyana. Yawa, kawai a kashe. Shi
Kamar yadda Yazidiyun suka karamma
har abada in mutum ya rasa mantiƙin hankali, ya rasa hankali, to mantiƙal quwwa yake sawa a wurinsa.
sosai,
Wannan ku exactly ɗabi'ar dabba. Dabba bata iya ta yarjejeniya da wata dabbar akan farauta.
Da wata Na'am, to muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya bada lada. Masu kallon mu masu daraja, da fatan shi wannan shiri namu na Hasken Shari'a ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allahu wannan shiri za mu ci gaba da kawo muku shi kowace rana daidai lokacin da muka fara shirin a cikin kowane sati tsawon wannan wata na Muharram insha Allahu. A madadin babban bakonmu Shak Ammar Almakki, ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.